Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 41. Satin Kulsum guda da tarewa, wanda ko ya tsanta Anwar bai taɓa taɓa wa da kiran bai taɓa taɓa ba. Ko hira ba sa zauna shi, rabin rayuwar a waje yake yin ta. Sosai abin ke damun Kulsum, kullum sai ta yi kuka akan banzatar da ita da yake. Idan ta kira Mama Talatu ta faɗa mata, sai ta ce ta yi haƙuri, za ta shawo kan matsalar. Tunda dai ta shiga daga ciki, ai magana ta ƙare. A haka take samu ta lallashe ta har ta haƙura. Yau ta kama ranar da Arwan zai koma wajen aiki, wanda tare da Kulsum za su tafi. Hakan yasa suka tawo a mota don su yi ban kwana da 'yan gida. Ganin ya faka motar ne a ɓangaren Mami ya sanya ta yin tsoro tare da cewa, "Ba wajen anti za mu fara zuwa ba? Da Mami za ku gaisa, ko ba za ki ban kwana da mahaifiyata ba ne?" Ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa masu firgita maza bare kuma mata. Ƙasa ce da kayan ta ce, "Ba haka nake nufi ba, Allah ya baka haƙuri." A tare suka shiga ɓangaren, wanda Mami ta nuna kamar komai bai faru ba, hannu bibbiyu ta karɓi Kulsum suka gaisa. Ita ma a kunyance ta gaishe ta kafin ta zame ta wuce ɓangaren Mama Talatu. Mofi ce ta shigo ta gaishe shi, tana shirin fita ya ce, "Khadija fa?" "Tana makaranta yaya, amma na ga sun kusa tashi." "Oke," ya faɗa. Fruit salad ɗin da Mami ta haɗa mashi ta kawo masa. Sai dambun nama da zai tafi da shi da aka yi mishi. "Na gode mami na." Suna cikin gaisawa Sabrin ta dawo. Kallon ƙaramin hijabin da ke jikinta na kayan uniform ya tare da kallon Mami. Ya ce, "Mami, hijabin nan ya yi kankanta, a daina barin ta fita da shi." "To babana," Mami ta fara tana murmushi. Kan yanzu ta daina tantama. Ta tabbatar da Anwar san Sabrin ɗin yake. Duba da yadda komai ita. Maganar shi ita an kaga ya yi ƙorafi akan ta yi wani abun ne. Sosai akan yi mata daɗi yaranta, ta san ita ma Sabrin da insha Allah za ta so shi. Tun da jinin su dama ya zo ɗaya. "Ina yini yaya?" ta faɗa tana zama a kujera. "Lafiya a makarantar?" "Lafiya kalau," ta bashi amsa. "Tafiya zai yi, sai ku yi ban kwana ko?" Mami ta faɗa tana kallon Sabrin. "Wayyo yaya, sai tafiya kenan, to Allah ya kiyaye." "Amin," ya faɗa yana miƙa, ya ce, "Mun wuce mami." Da kike raka shi, Mami ta faɗa tana duban Sabrin. "To mami," ta faɗa tana miƙewa. Nana yana jiya zuciya sauke jin abin da Mami ta faɗa, dama yana son rakiyar tata. A mota ya shiga inda ya buɗe mata a waje. Wajen mai zaman banza ta shiga. A hankali ya riƙo hannunta. Cikin murya a sanye ce, "Zan yi kewarki." "Ni ma zan yi kewarka sosai yaya na." Kallon cikin idon ce wanda suna haɗa ido ta janye nata. "Mai dama na cikin ido na," ya faɗa. "Ba zan iya ba ai yaya," ta faɗa tana murmushi. "Saboda me?" "Ba komai. Ki dinga kama kanki dan Allah, ko a makaranta ba na son kula maza. Ko da a class. Ko classmate ɗinki ne, kina ji na ko?" Gyaɗa mishi kai ta ce, "To, me kike buƙata?" "Ba komai. Na saka miki kuɗi a akawun ɗinki na makaranta, da abin da kike so ki dinga ci. Idan sun ƙare zan kuma saka miki wasu. Ai ATM ɗinki yana nan ko?" "Eh, yana nan yaya, na gode sosai, Allah ya ƙara arziki. Zan tafi, ba wani abu da zaki ban?" "Me kake so yaya, biskit ko sweet ko kuma me?" Murmushi yana kallon bakin ta yadda take faɗin sweet ɗin. "Ai bakin naki ne sweet ɗin." Kallon shi ta yi yadda ya magana yana kwaikwayar ta. Ya ce, "Ni ba sweet nake so ba, kin taɓa gani na sha sweet? Kawai ina son ai muna abin da zan riƙa tunowa." Ba ta yi aune ba ta biya rungume ta. Gabaki ɗaya lissafin kanta kwancewa ya yi. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya sa shi saurin sakinta, ya koma ya zauna yana jin tsaki. Saboda motar mai duhu ce shi ya sa bai ga tahowar kowa ba. Ita ko baki ɗaya ta firgice. Cikin sauri ta buɗe motar tare da ficewa a ruɗe. Da kallon Kulsum da ke tsaye tana binta. Wanda har bangaje ta kusa yi sai da ta kauce kafin ta mai da kallon ta ga Anwar da ya haɗe kanshi da siyarin mota. Gabaki ɗaya yarinyar nan neman zautarsa take yi. Ko kallon ta yi Ko kallon ta sai ya ji ƙaunarta, baya son rabuwa da ita. Bai taɓa jin haka akan kowace mace ba. Sai shekar kukan Kulsum ne ya dawo da hankalin shi, ɗagowa ya tare da kallon yadda ta haɗe kai da gwiwa tana kuka takaici. Dan yanzu tabbas ta tabbatar da zargin ta take. Akwai abin da Anwar da yarinyar nan suke yi. A cikin motar ma akwai abin da suke, saboda kalli yadda ga baki ɗaya ta ga hijabinta a tattare. Gashi yadda ta fita kasan ba ta da gaskiya. Haka shi ma ga rigar nan ta kula ba yadda ta barta ta dawo ta ganta ba. Tsaki ya ja yana ta da motar don bai ga abin da aka yi mata na kuka ba, da har zai lallashe ta. Har suka isa airport tana kuka, wanda shi kuma bai lallashe ta ba. Don kanta ta gaji ta daina kuka. Yana ta shigo a firgice ne ya sanya mami kallon ta ce, "Lafiya?" Ba komai ta faɗa tana saurin shiga bedroom ɗinsu. Gado ta haye tare da janyo bargo ta rufe jikinta gabaki ɗaya har fuskarta. Banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Tuno da irin abin da Anwar ya mata a karo na biyu, wanda ya sanya ta saurin rintse ido. Me ya Anwar yake nufi da ita? Da yake mata haka sai ka ce wata yar iska. Haka ne sai ta sake sake yaranta har bacci ya ɗauke ta, wanda sai da ta tashi ne mata tana ba ta sallah ba ta yi. Tun da ya tafi bai da sukuni ga baki dan hankalin shi na Katsina a kanta. Ko aiki yake yana tunani yanzu me take. Ta yi magana da maza ko wani ya ce yana son ta. Ga aiki da ya masifar yi mishi saboda sabon matsayin da yake da shi a yanzu. Da ya fi na da. Kulsum da har yanzu zama haƙuri take da shi, abincin ta kawai yake ci. Shi ma don baya son abincin waje. Hira da soyayya irin ta ma'aurata ba ta san wannan ba, bari a kai ga abin da take so. An shiga satin bikin Maryam wanda ga baki ɗaya sun shiga busy. Shiri na musamman suke kamar ba ta biki a masarautar ba. Haka suke ji. Suraya da Saudat ma sun zo musamman saboda bikin. Ita kuma Suraya ta yi graduation, dama ga baki ɗaya suka haɗu suke shirin bikin. Har Saudat da suka ɗinke da Sabrin. Yanzu ma daga amso ɗinki suke, Saudat ita ce driving ɗinsu. Nan Sabrin ta sha'awar koyon tuƙi, ganin Saudat ɗin ita ma yarinya ce. Mufi ce ta ce, "Ki bari a gama bikin nan mu shiga makarantar driving ɗin. Na san mami za ta bar mu." Cike da murna Sabrin ta ce, "Ya kaga Sabrin na driving? Sha'ani, da duk Katsina sai ta shaida." Dariya Saudat sai ta ce, "Da an sha yawo kam, dan na ga ke ma kafar ki ta yawo ce. Ai ko da na sha shi dan rayuwar sai da yawo. Ke dai bari kawa," cewar Saudat. Amarya Maryam gyara take share musamman har fatar ta ta sauya. Ta yi luyu kamshi ta ko'ina. Domin ko'ina ta gifta sai ka ji kamshi. Gyara na musamman take sha, Sabrin ma na gana haka ita ma ta ce sai an yi mata. Na kamshin rana ɗaya da aka yi mata tare da dirka fatar ta har wani sheki take. Salon ce wanda kowa sai ya yi da yi mamakin irin kyan da tsawon gashin Sabrin har wani sheki yake. Banda kamshi babu abin da kan nata yake yi. Sai aka fara gabatar da event ɗin wanda mami ta shirya Mother's Day tare da ƙawayenta da 'yan uwanta. Sosai amarya da 'yan uwa suka yi kyau. Mami ma ta sha wanka, haka Sabrin da suka yi anko a tamfa. Ita ma wankanta ta sha. An yi hotuna sosai da sakulkula banin ban sha'awa. Yau Friday bayan dawowa daga sallar Juma'a aka ɗaura auren Maryam da angonta Salim. Kowa farin ciki yake da auren nan. Ko da Maryam ta samu labarin ɗaurin auren wani farin ciki ne ma mai zuciyarta. A hankali ta furta, "Alhamdulillahi." Da gudu Sabrin ta ruga ɗakin Maryam tare da rungume ta ce, "Barka da aure sista, zan yi kewarki sosai." Sai kuma ta saka kuka nan sosai, kewar juna da zafi ya addabe ta. Ita ma Maryam din lokaci guda zuciyarta ta kare, suka rungume juna suna kuka. Dariya kawai Maryam suka yi suka ce, Ai dama kin adana kukan ki zai miki amfani da daddare." Bayan gama ɗaurin aure ɓangaren sai wuce don zuwansa kenan. Cikar ɓangaren mami ya sanya bai samu ya leƙa ba. Kulsum da suka zo taya tana can tana kuka tana shaida yaya ta halin da take ciki da angon nata. Lallashin ta ta dinga yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki a gama hidimar bikin nan. Kar ki sake kowa ya lura da halin da kike. Haka suke so dama, jibi don Allah har kin rame. Shi kuma barin da shi zai san wace ce ne tunda bai da mutunci. Dama yana jin haushinsa da za ku tafi bai min sallama ba." Wannan ta sa ta san abin da ta tsinana masa, shi ya sa yanzu Ta fi ni daraja a wajensa, zai san da ni Talatu yake magana, bar ni da shi. Ki tafi harkokin cikin ji. Da magarba aka shirya Maryam cikin tsadaddiyar lafaya bayan an rufa ta da katuwa alkyabba ta gidan sarauta. Da ka ganta kaga asalin sarauta tare da ita. Sosai sai kyau ba mai kafa fuskarta. Ta sha kuka. Mami ce ke mata nasiya kafin a kai ta wajen Abba, shi ma ya mata tashi nasiyar. Kafin a miƙa ta gidanta da ke layout. Sosai gidan ya kyau. Ya haɗu ta ko'ina, ga kayan da aka zuba a gidan su ma na musamman ne. Bayan kaita ne aka fara shirye-shiryen tafiya dina da za a gabatar. Sabarin ma bai san an tafi da amarya ba, suna can shagon makeup ana tsantsara musu kwalliya su huɗu. Sun yi kyau cikin tsadaddan material ɗin da ya sha tsadaddan ɗinki. Material ɗin kuma ya karɓe su. Dukkanin su dogayen riguna ne fitar gown. An musu ɗaurin naɗi. Sun yi kyau sosai, Sabirin kamar ita ce amaryar. Sai ta zama taurariya a cikin su saboda makeup ɗinta ya fi ɗaukar ido. Ga kuma gashinta da ya fito. Hotuna suka sha sosai tun a shagon. Kallon agogo Sabirin ta ce, "Ƙarfe 10 saura fa, ku tambaya mana ina ne hall ɗin. Nan can muka nufa ba gidan amarya ba, bari ni kira Anta Asiya. Dan na ga tare suke da amarya," cewar Maimun. Na aka shaida musu har an tafi. Kai tsaye hall ɗin suka nufa motar Sauda da ke driving ɗin sa suka isa. Amarya da angonta sun yi kyau sosai, sun dace da juna. Domin ita ma Maryam ba dai kyau ba, masha Allah, kawai farar fata ce babu. Ba ɓata lokaci aka fara gabatar da event ɗin. An kashe kuɗi ba na wasa, manyan mata da manyan yara. An zubar da kuɗi. Kulsum tana can gefe da mukarraban Mama Talatu. Duk gayan da ta sha sai da ta raina kanta ganin irin kyawun da Sabirin ta yi. Dan ga baki ɗaya ta cinye taron. Samari ko sai ya ke kai mata. Daga tashi da filin rawa ma tsake zuwa ya mata liƙi. Suna tare da Saudat. Dogon tsaki Kulsum ta za ta ce, "Jiban sai wani shigewa yarinya karama take. Sai na ci. Sai na ci ubanta. Sannan sai na haɗa ta da uwarta ga baki ɗaya." Haka nan jikinsa bai gamsu da dinner ɗin nan don ya san Sabirin na can. Miƙewa ne daga zaunin da yake, mukullin motarsa ya zara tare da yin waje. Bai ma san hall ɗin da ake abin ba, amma ya san taron bikin gidansu baya wuce sabon hall ɗinsa. Ko da ya isa kin shiga ya san janyo waya ya tare da kiran lambar Mofi. Ya ji ta a kashe. Tsaki ya ja ga bai na lambar Sabirin. Ya fi minti 30 ya kasa shiga, yana cikin mota yana sake-sake. Kafin ya daure ya fito cikin tafiyar kasaita. Cike da izza ya shiga hall ɗin, wanda daga shigarsa MC ya fara kirari. To fa kowa ya gyara zama, ga ƙirjin biki sun iso, yayan amarya ko magajin masarautar Katsina, Janar Anwar sojan sojoji. Yayan amarya Maryamu, takawar ka lafiya. Duk kallon wajen ya koma, wanda hakan ya sanya shi jan tsaki, ya tsana yaniya. Hange ya fara inda zai hango ta. Ita kwarawarta kawai suke, bata san da wa ake kirari ba. Ta ji dai sama sama don Sabirin ta ce dole ne ta tashi a bikin antin nata. Can ya hango ta wani saurayi yana zuba mata yan 500 500. Wani irin abu ya tokare musu makoshi, bai san sanda ya gan shi a wajen ba. Hannu kawai sa aljihu tare da zaro dollars da shi kanshi bai san yawan su ba. Ya hau liƙa mata gabaki ɗaya, kowa mamaki yake. Shi ko bai kalli yadda mutane suka zuba mishi idanuwa ba. Kawai liƙinsa yake yi. Wanda MC sai da ya kusa zauciya saboda kirari, kafin ka ce me wajen ya ɗau iyo. Dan wasu sun ɗauka budurwarsa ce, wanda kuma suka san ya aure sai suka ɗauka ita ce matar. ‘Yan mata da yawa sai zuba musu hoto ake. Amma fa sun yi mugun dacewa oba. Zaren kalar yadin ne a kalar kayanta, sai ya zama kamar dama suna sana kai ɗinkin. MC ne ya buɗe muryarsa ya ce, don Allah a saka waƙar dace da juna domin gimbiyar ta dace da Yarima. Nan da nan kuwa aka saka waƙa, gabaki ɗaya ta bi wajen waƙa sai tashi take. Sabirin kuwa ruwa ya cinye ta.
Wa gaya musu su masoya ne? Yana gama liƙa mata tafin hannu tare da nufar barin wajen da ita. Tsinin takalmin ta ya kusa kada ta. Saurin juyawa ya tare da rikota daidai mai hoto ya sakar musu hoto. Shagwabe fuska sai kamar za ta kuka. Yara ne ta wanda hakan ya sa ta miƙe ba shiri. Maryam da ke sama dariya sai ta ce, "Humsiya ya farin shiga su love. Amma abin nan ya min daɗi, na san Kulsum na wajen nan, dole kuma za ta gani." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.